Allah, ko za gabatar da sunanka?
Sunana Malam Umar Hashim, unguwar Sunusi Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akarmakalla, menene hukuncin mutumin da ya kashe kanshi?
To hakika Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hukunci tsatsaura ga mutumin da ya sha guba ya kashe kansa, da mutumin da ya rataye kansa, da mutumin da ya ɗauki wuƙa ya cika ma kansa, da mutumin da ya hau dutse ya gangaro kuma ya faɗi ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka ya yi mummunan mutuwa, kuma zai tashi ranar tashin alƙiyama. Idan da wuƙa kashe kansa, zai riƙe wuƙar ya dingi caka ma cikinsa a kuma ranar tashin alƙiyama, sannan ga azaba. Idan guba ya sha ya mutu, to za a ba shi kofi yana kwankwaɗar guba kuma a cikin wutar jahannama. Idan gangarowa ya daga saman dutse ya halaka kansa, shi ma za a ɗora masa dutse a cikin wutar jahannama yana gangarowa kuma yana mutuwa. Haka idan maƙare kansa ya yi, to haka za a lauye shi a cikin wutar jahannama yana maƙare, zai ci gaba da wannan azaba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba ɗan adam rayuwa ne don ya rayu, sannan kuma ya tabbatar mai da cewa kada yadda ya yi ma wannan rayuwa sakaci, ya je mata ganganci. Allah madaukakin sarki ya ce wala tulqu bi aydiyakum ila tahluka, kada ku ɗauki hannayenku ku kai su ga abin da zai zama muku dalilin mutuwarku. Idan ya kasance waɗanda ma suke da larura an hana su su yi amfani da ruwa mai sanyi domin tsoron guje ma mutuwa, to ina ga mutumin da zai ɗauki wani abu ya sha, ko ya ɗauki fetur ya ƙona jikinsa ya sa ashana don tunanin wani abu na rayuwa wanda ya mai baƙin ciki. Yana ƙoƙarin ya nuna Allah ya gajiya kenan, don haka Allah zai azabtar da shi fiye da duk yanda yake tunani. Ɗan adam rayuwar da aka bashi amana ce, kuma ana buƙatar ya mata adalci. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya ƙi cin abinci don tunanin ya kashe kansa, ta ya ma rayuwarsa ganganci. Don haka Allah madaukakin sarki zai azabtar da shi a ranar tashin alƙiyama a kuma cikin wutar jahannama. Dalilin haka Allah madaukakin sarki yake son ɗan adam ya rayu, ya kuma tsare rayuwarsa, kada ya mata ganganci. Mutanen da suke tunani in sun kashe kansu sun huta, wannan sun yi mummunan tunani. Ire-irensu ne ma aka ce mutanen kirki ba za su yi musu sallah ba, sai dai a samu mutane waɗanda ba su da ƙima, ba a san da su ba, su ne ya cancanta su yi musu sallah. Amma manya-manyan malamai da kuma limamai ba a yadda su sallaci gawa waɗannan mutanen ba da suka kashe kawunansu. Kuma duk wanda ya kashe kansa, to ya yi mutuwa ta kahirci ne, domin ya gaggauta ga abin da Allah ya jinkirta. Allah shi ke da ikon ya karɓi ran, to bai karɓa ba, kai kuma bawa kai yi ƙoƙarin cewa sai ka kashe kanka. Dalilin kashe kanka Allah maɗaukin sarki yana tsananin fushi da kai, kuma bai yadda ba ya saka cikin rahama. Babban makomarka ita ce azaba. Don haka ‘yan uwa a kiyaye duk wani baƙin ciki da tunani, don wasu ma za ka ji abin ba haushi, wai aure ne aka hana su, amma sai ka ji suna ƙoƙarin sai sun kashe kansu. A kwana-kwanan nan na ga wani matashi wai da ba a dai ya aure ba ya hau wani irin watan wani tsani, ko kuma in ce wani ƙarfe mai tsawo, ya hau shi da niyyar tunanin zai faɗo ya mutu. Ko kuma ka ji wasu suna cewa za su faɗa rijiya su mutu, ko kuma inda za su ɗebi fetur su shefa a cikin jikinsu don su mutu, ko kuma mata ma irin wasu waɗanda ake musu kishiyoyi akan samu haka da tunanin za su kashe kansu. Kamar yadda nace maka, matasa in ba a bari suka yi aure ba, ko kuma 'yan mata idan wai har ba a ba su wanda suke so ba, sai su yi ƙoƙarin za su kashe kansu. To duk wanda ya kashe kansa ya mutu kafiri, kuma an tabbatar da cewa mutane masu daraja ba za su sallaci wannan gawar ba. Sannan ba za a je ko da an ruhe shi, shi kabarinsa ba a yi masa lebar, haka za a bar shi batsa-batsa ba tare da an daidaita shi ba. Wannan shine hukuncin mutunan da ya kashe kansa tun a nan duniya. Sannan ya haɗu da fushin Ubangiji ranar tashin alƙiyama, ya shiga cikin wutar da ba zai taɓa fita ba. Wannan shine makomar mutumin da ke son ya kashe kansa, ko don tunanin bashi ake bin sa mai yawa, ko kuma don tunanin ya rasa abin duniya don haka bari ya kashe kansa. Wannan duk haɗari ne babba. Muna dai roƙo Allah ya kare masu mummunan tunani irin waɗanda shaiɗan yake shiga cikin zukatansu ya kuma gaya musu abin da ba gaskiya ba, sannan su yi amfani da wannan.
Makomarsu wutar jahannama. Allah dai ka kare mu.